Sai in ji ba daɗi raina, kukan rashin ka ya zan daina. Yau mutuwa ta yankan ƙauna, ni da kai ba matare da juna. Gani da rai kamar ba rai ba, jiki ba ya ɗaukar kafana. Gashi da kai na saba cikin duniya. Sabo an ce turke na wawa, yau ya cire ni ban yi zata ba. Ya bar ni ni ina ta kewa, ga zuciya tana jin azaba. Dama a ce ni na zama gawa, da raina ba zai sosa ba. Alaƙar mu ta yankewa, ban so lokaci ya ƙuran ba. Gashi da kai na saba cikin duniya. Komai da lokacin na duba, yau gashi nawa yayi mini sauri.
Kowa da ƙaddararsa, ki wuta ki ta fara, komai da lokacinsa.
Ni ce me shi bayan ni ba wata mace da zai kasance mallakin ta. Ni ce kaddarar ka, Abdul. Bayan ni ba wata a gaba. Abdul, ni ce kaddarar ka.
Nuratu, zan aure ta, ko da kuwa hakan yana nufin zan rasa rayuwa.
Abdul, ba zai yiwu ba. Kai mallaki na ne. Kai mallaki na ne. Sai na kashe ta, Abdul. Abdul, sai na kashe ta. Ba zan bar duniya kai ba. Abdul, sai na ga ƙarshen yarinyar nan, Abdul. Abdul, sai na kashe ta. Abdul, ba zan bar wa duniya ba, Abdul. Na sa ta a cikin kwakwalwata, na gane ta. Sai na nemo ta duk inda take. Wallahi sai na kawo ƙarshen ta, Abdul. Abdul, sai na kawo ƙarshen ta.
Kafin ki soma a kanta, zan so ki fara a kaina, don zan fi farin ciki idan aka ce ni ne bana. Kuma ina so ki sani, rashin ta tamkar mutuwa ne a gare ni. Don haka ƙara ki aikata abin da kike so ki aikata a kaina.
Wannan dalilin ne yasa ba zan taɓa san ta ba. Saboda kai ne na tsane ta. Saboda kai ne na tsane ta, na tsane ta. Na tsane ta, Abdul, ba zan taɓa san ta ba. Ina jaddada maka, zan aikata komai domin da farin ciki a cikin fuskata. Ba zan taɓa barin ka ba, Abdul. Ba zan taɓa barin ka ba, Abdul. Ka jira yi sanarwa akan mutuwar ta, Abdul. Zan aikata komai domin da farin ciki a cikin zuciyata. Na tsane ta, Abdul. Abdul, sai na kashe yarinyar nan. Wallahi sai na kashe ta, Abdul. Ina ake sai da wuka?
Kamar yaya?
Ki faɗa min idan kin sani kawai ina zan samu wuka mai kaifi.
Ban sani ba. Ina zaki je?
Bakin ce baki san inda za a samu wuka ba, zan je in nemo ne.
Me zaki yi da ita?
Kisa zan yi da shi.
Kisa? Wa zaki kashe?
Mai tsautsayi da karar kwanan da ta shiga hanyata ta raba ni da abin da nake so.
Kenan?
Budurwar Abdul.
Ta yaya zaki so ma neman ta?
Da sa hannunki. Ina ji a raina cewa tana kusa da mu a duk inda take. Za ki zuwa tare da ni?
Zan zo a tare da ki, kuma zan taya ki wannan yaƙin domin jihadi ne a soyayya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, 'yan mata a gari in ba ku.
Dakata.
Ba abin da ya kani ba kenan. Idan surutu nake buƙatar ji, zan je in kunna gidan rediyo ne. Abin da ya kani kenan.
Iya haƙuri 'yan mata, bakin nawa ne ba iya shi. Sunansa ma faɗi ba a tambaye ka ba. Allah ba ki haƙuri, me yake buƙata?
Wuka nake so mai kaifi, ina fatan kuna da shi.
Akwai su kala kala, wacce daga ciki?
Wacce za ta iya yanka wuya da zarar an daura ta.
Eh?
Eh.
Amma dai ba mutum za ka kashe da ita ba.
Eh, mutum zan kashe da ita, wataƙila ma kai ne.
Eh?
Gaskiya Nuratu baki da hankali.
Kamar ya menai?
Saura ki ki ja mana duka a kasuwan nan.
To baki ganin me mun ne?
Wa ya faɗa miki kowa zai fahimce ki? Ba kowa zai fahimce ki ba sai wanda yake cikin hali irin naki ko fiye da naki. Ki dinga tauna magana kafin ki furta ta. A wannan zamani kaifin harshe yafi kaifin takobi illa.
Ba zan yi laushi ba kuma ba wanda zan koya wa gaskiya ta. A shirye nake na ɗauki kowane irin hukunci ne bayan na aika ta lahira shine kawai.
Da Nuratu?
Kina mamaki ne?
Ba mamaki nake ba, tsoro nake ji.
Tsoro? Ya fita daga zuciyata tun daga lokacin da na gane cewa ana neman a raba ni da abin da nake so da kuma rayuwata.
Ba na son garin gyara soyayya targaɗe ki ji mata ciwo. Idan kika aikata haka, Abdul zai guje ki, ya tsane ki, wataƙila ma ya al'ance ki.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Amma Nuratu.
Dakata, ki faɗi alkhairi ko ki shiru, shine kawai.
Abin yana damuna duk ran da na tuna ka a raina, sai in ji ba daɗi raina, kukan rashin ka ya zan daina. Yau mutuwa ta yankan ƙauna, ni da kai ba matara da juna, gane da rai kamar ba rai ba, jiki ba ya ɗaukar kafana, gashi da kai na saba.
Ku gage ne?
Cikin duniya.
Me yasa kake tambaya ta?
Saboda alhakin hakan a kaina yake.
Me yasa kake magana kamar shi?
Wane ne shi?
Babu kowa. Shi kaɗai ne irin shi a duniya. Babu na biyun shi.
Wane ne shi?
Kar ka ci gaba da tambaya ta, domin ba zan baka amsa ba.
Ba zan iya haƙuri ba.
Ka fahimce ni.
Ba zan iya fahimtar ki ba.
Ka mun uzuri.
Uzuri a rayuwa abu ne mai kyau, amma ki sani ba zan iya yi miki ba.
Ya kake so in yi?
Ki sanar da ni ɓoyayyen sirrinki. Hakan zai sa na saki jiki da ki. Sannan kuma ina roƙonki da ki amince da buƙatata don Allah.
Mu bar wannan magana.
Ba za mu bata ba.
Saboda me?
Saboda ba zan iya haƙuri ba.
Na shiga uku. Na so a ce kana gane abin da nake faɗa.
Babu abin da zan iya ganewa a game da ki. Amma yanzu zan baki awa 2. Ki gama tunani da shawarar ki. Zan je na dawo. Amma ina so a ɗaura aurenmu nan da kwana 4.
Na shiga damuwa da tashin hankali. Na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyata.
Na fahimci wannan saƙon a fuskarka. Amma abokina, tun da ka sa kanka a fagen soyayya, ba za ka taɓa fita daga ruɗaninta ba.
Wani sabon abu ne ma ya zo daga baya.
Me kenan?
Yarinya tana kusa da mu, tana kewaye a tsakaninmu wallahi.
Ban gane kusa da mu ba. Mu suwa kenan ko kuma ku suwa?
Mu masu ƙaddarar da tsautsayin hakan ya faɗawa. Kuma na je gidan Abdul, na ga zanen hotonta a bangon gidan shi.
What? Kana nufin
sun haɗu da ita har gidansa ya kai ta.
To amma aka yi ta suɓuce masa?
Son zuciya da ƙoƙarin keta mata haddi.
Wai me yasa Abdul har yanzu ba zai daina wannan halayyar tasa ba ne?
Yanzu da ya rasa ta, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. Har ya yi alƙawarin cewa wai zai daina duk abin da yake in ta aure shi.
Gaskiya kuna cikin jarabawa.
Shi ne abin tambayar.
Babban abin takaicin da damuwa ma shine a ina kuke tunanin za ku iya ganin ta?
Ka taimake ni. Ita kaɗai nake so in gani. In nemi yardarta da soyayya ta yarda ta amince za ta aure ni. Don Allah.
To amma wace ce ita?
Irin ta kaɗai ce a duniyar nan. Tun da na ganta ban sake ganin mai irin ta ba.
To amma me isa kai dole wai sai ita?
Saboda ba ta da na biyu a duniya.
To amma abokina, ta yaya ni zan taimake ka bayan ni ban taɓa ganin ta ba? Ban ma san a inda take ba, bare ma in yi tunanin ma kalar kamanninta.
Kana da wanda ya iya zane?
Eh, ina da wanda ya iya zane.
Dan Allah Samir, mu je ka kai ni gurin shi. Ina buƙatar shi.
Kai masa me?
Mu je kawai. Mu je kawai.
Amma bro, da ya kamata a ce ka.
Me yasa ka yarda da Faruk?
Na yarda da shi mana, amma me yasa kai min wannan tambayar?
Saboda zai iya yin amfani da yanayin da ya ganka a ciki ya kirkirar ma wata matsalar.
A'a, wannan ba halinsa ba ne ba.
A'a, ɗan adam na iya canzawa a koda yaushe.
Seriously, ba na jin haka akan Faruk.
Kada ka yaudari kanka Abdul, komai zai iya faruwa a lokacin da baka taɓa zato ba.
To gaskiya zuwa yanzu dai babu komai a cikin raina. Babu wani abu da ya zo ƙwaƙwalwata. Hasali ma damuwa ce ta cika min ƙwaƙwalwa. Na rasa inda zan sa kaina.
Shikenan, tunda na fahimci hankalinka ya kwanta da shi, yanzu menene abin yi?
Wannan abokina ne. Na kawo shi ne saboda yana buƙatar ka yi mishi wani zane. Saboda na san cewa ban da matsala da kai akan duk wani zane in dai har za a fasalta shi da baki. Insha Allah na san za ka iya aikata shi.
Barka da zuwa.
Duk da kasancewar Samir ya kawo ni gurinka, amma da Allah ina so in tambaye ka wani abu.
To, tambaye ni kanka tsaye, zan baka amsa insha Allah, karka da.
Da Allah ka iya zane?
Na iya zane.
Da Allah ba na so ne a samu wata matsala.
Haba Faruk, wannan wace irin tambaya ce? Ni baka yarda da ni ba ne? Zan kai ka wajen wani wanda bai iya abin da kake so a yi ma ba ne?
Karka damu. Ba shi ya tambaye sa, ai tambaya ba ta zama laifi. Karka damu, na iya zane sosai fiye da yadda kake tunani, saboda zane shine kusan abin da zan ce na fi iyawa a rayuwata.
Good. Da Allah wata nake so a zana mu. Zan fasalta maka yadda siffarta take komai da komai. Ka zana min ita yadda yake.
Ai tun da ka soma wannan labarin, na san cewa ƙarshen ta ba zai wuce akan soyayya ba ne.
Kaga, zan baka ko nawa ne. In dai za a zana min ita ba tare da wata matsala ba.
Babu abin da zai gagara insha Allah.
Ka san ya za a yi? Zo mu je.
Ina?
Mu je gidan Haidar mana. Abdul akwai abin da yake so ya nuna min, ni kuma zan so in gani.
To menene alaƙar ka da abin da zai nuna maka?
Ban sani ba gaskiya. Amma dai hakan nan na ji zuciyata da raina yana so ya san menene yake so ya nuna min. Kuma kai ma na san idanunka za su so su ga wannan abu. Zo mu je.
Komai da lokacinsa na duba, yau gashi nawa yayi mini sauri, cikin jiki ina shan azaba.
Salamu alaikum. Barka dai. Ga ruwa ko? An shi mana. Mata ai. Yana da sanyi sosai. Na san su sanya miki zuciya.
Ai ko da a ce ya kai ƙanƙara, ba zai taɓa sanyaya min zuciya ba. Ka yi haƙuri.
Me yasa ki bani haƙuri?
Saboda ba za ka samu zuciyata ba.
Ina takaicin yadda ka yi min halacci, ka riƙe ni da amana, ka mutunta ni, amma na kasa yi maka halaccin da ka yi a gare ni. Ka yafe min, na roƙe ka. Ka yafe min don Allah. Na roƙe ka.
Menene aibuna? Dan Allah ki faɗa min. Kuna zan gasgata hujjojinki.
Babu. Idan ma akwai, guda ɗaya ne.
Menene shi to?
Furta kalmar kana so na.
Gashi da kai na saba cikin duniya.
Ban isa ba ne? Ko ban kai na soki ba ne? Dan Allah ki faɗa min ta inda na gaza.
Ba dan dalili guda ba, da bai kamata na dawo maka da soyayyarka ba, amma ba zan iya ba. Har sai idan na aikata haka, na amsa suna na butulu a rayuwarsa. Sai idan na aikata haka ne, duniya za ta zage ni. Wataƙila ma a tsane ni, daga ƙarshe a yi min tofin alatsi ne.
Menene labarinki?
Labari na tamkar gobara ce daga kogi. Babu ruwan da zai kashe ta. Labari na tashin hankali ne mara ƙarshe. Babu kalmomi da za su tausasa shi labari na.
Zan so na ji labarinki. Shi ne zai bani damar na yi miki adalci. Kada na kasa fahimtar ki. A ƙarshe kuma na kasa yi miki uzuri. Please, ki bani labarin ki dan Allah.
Ba zan iya ba.
Me yasa to?
Daga ranar da na baka labari na, to mutuwa zan yi.
Mutuwa? Me yasa to?
Ba za su bar ni a raye ba.
Ba su baki a raye. Wane ne?